إِنَّ هَٰذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Daga Taskar Alƙur'ani. A shirin da ya gabata ba mu gushe ba dai muna magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Idan muka lura za mu ga cewa a cikin wannan ayar akwai abubuwa kamar haka da aka ambata. Na farko aka ambaci mu'minai, almu'minuna. Na biyu sai aka ambaci siffar su ko labari akan su, shine ikhwatun, yan uwantaka. Sai na uku, umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar na cewa ku riƙa ƙoƙari na samar da sulhu da jituwa tsakanin 'yan uwanku duk lokacin da aka samu rashin jituwa, ma'ana umarni kenan daga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aslihu, sai baina akhawaykum, abu na huɗu kenan. Allah ya ce ku ƙoƙarin samar da sulhu tsakanin 'yan uwanku. Lafazin nan na cewa, lafazin da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da shi ya siffanta duka al'umma a matsayin 'yan uwa ne, yana tunasar da mu wani abu mai muhimmanci. Ka tuna wanda kake saɓanin nan da shi ɗan uwanka ne, in ji Allah. To tuno wannan zai rage maka raɗaɗin ɓacin ran da kake tafasa saboda shi, saboda kana tuno ɗan uwanka ne. Kuma asali ɗan uwa da ɗan uwa abin da ake so a samu jituwa da fahimtar juna. Abu na biyar da Allah ya ambata shine wattaqullaha, ma'ana taqwa kenan. Sai kuma abu na shida da Allah ya ambata a cikin takaitacciyar wannan ayar shine la'allakum turhamun. Wannan ke tabbatar da cewa akwai alaƙa tsakanin imani da ‘yan uwantaka da umarni da sulhu da tsayuwa akan samar da sulhu, da kuma alaƙa tsakanin da haka nan akwai alaƙa da su da tsoron Allah. Sannan kuma akwai alaƙa da wannan duka abubuwan da suka gabata suna da alaƙa da rahamar Allah da jin kan Allah da tausayin Allah. Kila mai tambaya ya tambaya ya ce, to me yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya kawo lafazin rahama a nan gaba ɗaya? Dalili shine rahama kala biyu ce, akwai rahama ta mahalicci, akwai rahama ta tsakaninmu a matsayinmu na ‘yan uwantaka, na ‘yan uwa. Abin da ke sa ka ji kana tausayin wani, kana ƙaunarsa, kana abin nan, yana da alaƙa ne da ‘yan uwantaka da zumunci, ko dai na jini ko na addini ko na ƙabila ko na gari ko ma na me. Wannan sai ya samar maka da tausayi da ƙauna da rahama. To sai Allah ya ambaci lafazin ‘yan uwantaka, ko ma wace irin ‘yan uwantaka ce, wacce ‘yan uwantakan nan ita za ta haifar da tausayi da rahama da jin kai. Wanda kuma idan al'umma ko gari ya siffanta ko mutane suka siffanta da waɗannan siffofi, to sai ya kai su zuwa ga samun rahama ta mai duka, Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Dama rahamar gaba ɗaya daga wajensa take, kamar yadda ya inganta cewa rahama gaba ɗaya kashi 100 ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da guda ɗaya. Dukkan tausayi da jin kan da ke tsakaninmu duka muna yawo ne a cikin rahama guda ɗaya, sauran 99 kuma suna wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ke tabbatar mana da cewa a ashe wannan siffa siffa ce mai matuƙar muhimmanci. Al'umma suna buƙatar ta, ina buƙatar ta, kana buƙatar ta, kowa yana buƙatar wannan siffa. Ka siffanta da karɓan sulhu ko kuma kai sa'ayi, kai ƙoƙari wajen samar da sulhu da jituwa tsakanin waɗanda suka samu rashin jituwa tsakaninsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.